Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai, da fassara Ƙur'ani daidai, da aiki da abin da Ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 16 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala a wannan wata mai albarka, Allah ya rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan albarka da ke cikin wannan wata, Allah ya haɗa mu da wannan albarka da. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi, ni da ku Allah ta'ala ya kare mu a wannan wata mai albarka. Azumi da muke yi, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zama sanadin gafaran zunubanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala sallah da muke yi, Allah ya sa ta zama dalilin gafaran zunubanmu gaba ɗaya. Tallafawa da Allah yake ba da iko wasu a cikinmu suke yi, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada ninkin ba ninkin na wanda suke wannan azumi din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a bayin da ake gafarta musu zuwa ga aljanna a wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke yi dare da rana na buƙatunmu na lahira da duniya, muna roƙon Allah alhayyu alqayyumu Allah ta'ala ya amsa mana. Dukkan wani wanda ya nufe mu da alheri da fatan alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya nufe shi da alheri da fatan alheri ninkin ba ninki. Ya Allah, dukkan wanda ya nufe mu da cutarwa ko da munafurci ko kuma da walakantarwa, Allah ta'ala ka shirye shi. Idan ba zai shiri ba, ya Allah ta'ala ka sa dukkan bala'in da ya hada, Allah ka sa ya kare a kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ta'ala ya mana baiwa da shiga aljanna ta ƙofar Rayyan gobe kiyama. A ramma, idan akwai ustaz, idan akwai tambayoyi masu ma'ana, injiniya sai a karanta ko? Insha Allah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum. Ina
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Na'am.
Ya ce ina addu'a Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum, mun gode sosai, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya albarkace mu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, wallahi tallahi billahi ina son ka saboda Allah.
To Allah da kake ƙaunata don shi, ina roƙon Allah ya ƙaunace ka kai ma.
Kuma Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna dalilin wannan soyayya don neman yardarsa.
Ya ce ina fatan Allah ya haɗa mu, in kuma ba mu haɗu ba, Allah ya haɗa mu a aljanna.
In kana nan kusa sai ka zo bayan darasi, za mu haɗu insha Allah ta'ala. Ya sa sunansa?
Eh, ya sa. Abubakar Aliyu Arab daga Kaduna.
Daga Kaduna. To in yana Kaduna shikenan, yana gare ka kawo shi ma mu sha ruwa da shi.
Sai ya ce, malam, an bani amir a department ɗinmu, wato shugaban ɗaliban, wato department ɗinmu. Sai wani ya yi mun tambaya, wai zai iya auren yarinyar da take ‘yar wa ga maman shi ko ‘yar ƙani ga maman shi? Shine tambayan Abubakar Aliyu Arab daga Kaduna.
Wato in na fahimta iya nufin kaman cousin kenan. Eh, auren cousin halal ne. Idan muka duba Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, mai bugu mujalladi 15, wanda shine kusan bugu mafi inganci, a mujalladi na 12 ya yi magana akan waɗanda matan da ya dace aura da wanda bai dace ba. A ciki ya yi bayani gamshashe a shafi na zai zama namba na 53 da 54 a cikin mujalladi na 12 akwai gamsasshiyar amsan tambayar ka cewa cousin ko da full ne ko rabi ne ya halatta a aure su. Ya ce kuma wannan magana ce ƙarara a ƙur'ani, ‘yan uwanka na jini guda bakwai ne shari'a ta haramtar ka aure su. ‘Yan uwa na jini guda bakwai ne, duk wanda bai cikin bakwai ɗin nan halal ne. Waɗannan guda bakwai su ne Allah ta'ala ya kira su ko da a cikin Suratun Nisa kenan ko da Allah ta'ala ke cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Aya ta 23 zai zama a cikin Nisa'i. Kaga guda bakwai Allah ya haramta. Yace na farko hurrimat alaikum, an haramta muku ummahatukum, iyayenku mata. Ya shafi mahaifiya da kaka ta wajen uwa da kaka ta wurin uba, duka iyaye ne, waɗannan haramun ne. Don haka kaga na farko an sami me?
Ɗaya.
Ɗaya. Sai ku irga tare da ni.
Na'am.
Wa banatukum, ‘ya'yanku da kuka haifa haramun ne ku aure su, baya halatta mutum ya auri ‘yarsa.
Biyu.
Sai na uku me? Wa banatukum, sai me? Wa akhawatukum, sai ‘yan uwanku. ‘Yan uwanku da kuke uwa ɗaya uba ɗaya haramun ne, ya ko kanwa. ‘Yan uwa mata da kuke uba ɗaya haramun ne aure su. ‘Yan uwa mata da ake uwa ɗaya haramun ne aure su. So duka ‘yan uwa waɗannan haramun ne. Kaga an samu wa akhawatukum. Sai na huɗu me? Wa ammatukum, sai kuma wanda suke babarku ko a ce gwaggwanninku, yayu mata da ƙannan mahaifi, auren su haramun ne. Sai na biyar wa khalatukum, sai kuma wanda suke ummominku, wato ya ko kanwar mahaifiya ko yatta uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya haramun ne ya aure ta. Sai kuma wa banatul akhi, da kuma ƴaƴan ɗan uwa, ɗan uwa uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ƴaƴansu haramun ne. Wa banatul ukhti, da ƴaƴan ƴar uwa. Ala ya haramtar ƴan uwa na jini, koma bayansu ba a haramtar ba. Kuma idan da ta gaba da ita za ka gane cewa halal ne. Wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat ayman. Bakwai din a aya ta 24 Allah ya ce to an halattar muku da su. So da haka duk wanda ya zama bai ciki, wato Qur'ani ya ce duk wanda ba su cikin bakwai ɗin nan halal ne. In kuma zan ƙara a ciki sai in ce to ai ƙarar Ƙur'anin ma ya kira halattarwan, banda bayanin Ibn Uthaymin da Allah ya ce ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka. A gaba kaɗan sai ya ce wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika.
Ai waɗannan cousins ɗin ne. Zai zama cikin wani sura?
Ahzab.
Ahzab aya ta 50. Allah ya muku albarka. So kaga kenan anan an kira su cewa an halattar. So da aka ala ayi halin, idan ya ga yar ummansa ko yar kawunsa ko yar baffansa ko yar Allah ya daidaita. Wallahu ta'ala alam. Wallahu ta'ala alam. An gane ko?
Na'am.
Insha
Alaramma, amin.
Ka hada da mu din, amma na iyayenmu ya fi namu muhimmanci a wurinmu. So a yi wa iyayenmu addu'a don Allah. Alfarma a mana alfarma ko? Wannan alfarma ne mu ma muke nema insha Allah. Allah ya ji kan magabatanmu gaba ɗaya, ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Ayyuka na alkhairi da muke, Allah ya ba su ladan ninkin ba ninki. Na'am.
Malam ya ce tambayarsa ita ce.
Kai ma sai ka yi gyaran murya, kai ma sai ka yi gyaran murya kuma sai ka to ko mu ƙara shiri irin ta.
Ya je masallaci sallah a cikin jam'i, sai mutane ya ga bai shiga haƙƙin masallata ba, amma ko da zai yi brush sau nawa, in dai wato in muka tura masa sai ya rinka watsawa a ƙasar waje. Shi ma yanzu yana kwance ba shi da lafiya, yana roƙon malam ya sa shi a addu'a. Da kuma mata masu ciki wanda suke neman Allah ya sauke su lafiya, sai kuma wanda yake karatun PhD zai yi defense yake son Allah ya sa ya yi asa'a, sai kuma wasu wadda a ƙauyensu 'yan ta'adda sun addabe su suke neman malam ya yi musu addu'a Allah ya kare su ya shiga tsakaninsu da 'yan ta'adda.
To sai mu fara da ta'ala ya biya musu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allah ba mu iya magance wa kanmu damuwa sai abin da ka magance mana. Allah, ba ma iya samun nasara sai nasarar da ka ba mu. Ya Allah, dukkan waɗannan bayi da Allah, mu bayi ne gare ka makaskanta. Allah ta'ala ka amsa mana. Allah ta'ala ka amsa mana dukkan abin da ya dame mu. Alheri da muke nema Allah ka ba mu. Mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗanda suke zuwa karatu a nan, Hajiya Jamila, mahaifiyar ta Hajiya Binta ta rasu a jihar Kaduna, mutanen Funtuwa ne. Gafarta wa mahaifiya, Allah ya jikanta, jinya da ta yi Allah ya sa ya zama kafara ne. Muna roƙon, muna kuma ta'aziyya zuwa ga 'ya'yanta gaba ɗaya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahukum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta wa mamatanmu gaba ɗaya. Sai mu dawo kan tambaya din. Ina tambayar take? Me yake damun sa? Warin baki ko? Chronic halitosis, wato warin baki mai tsanani. The same littafi a Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, a mujalladi na 5, Ibn Uthaymin rahimahullah ya yi magana akan matsalolin mai warin baki, wanda ya ci tafarnuwa, Ko wanda ya ci albasa, ko wanda ke da warin hanci, duka da makamantansu. Ya amsa tambayoyi da yawa a cikin, musamman wannan tambayar ya amsa mai kama da ita a namba na 113 da 114, cewa abin da ya dace ga wanda ya samu kansa a wannan hali shine ya yi sallah a gida har sai ya yi treating wannan warin baki din. Ya yi haƙuri ya yi sallah a gida har sai ya yi treatment. Banda brush, ana treating ɗin wannan warin bakin. Duk wannan cututtuka akwai yadda ake, ko bai tafi duka ba, muna fatan sama da kashi 90 cikin 100 zai iya tafiya. Har wanda ya masa tambaya yake cewa, to ai malam, kada rashin zuwa masallaci a kwanakin ya sa imani na yi rauni. Sai ya ce duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi, ba kai ka ɗora wa kanka ba, ko me ya faru gare ka, Allah ta'ala baya kama ka a kai. Sai ya ce wannan misali ne mace da take kwanakin rashin tsarki, ita sallar ma gaba ɗaya ba ta yi, azumi ma ba ta yi, kuma sallar ba ta rama sallah a lokacin da ta yi me suka wuce mata. Ai ita ya dace ta yi complain ɗin imaninta, amma duk da haka, tun da Allah ne ya ɗora mata wannan rashin tsarkin, ai bai zama matsala gare ta ba. So da haka ya ce kai ma kana cikin wannan. Sai ya ƙara kafa hujja da cewa ya tabbata a zamanin fiyayyen halitta, sahabbai da dama idan suka ci abu ma da ke cutar da masallata ko mala'iku, ana hana su zuwa masallaci. Ga hadisi da ke cikin Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadisi na 806, wanda fiyayyen halitta yake cewa man akala min gare ta, kada ya zo masallacinmu gaba ɗaya. Hana wata bishiya, bishiyar tafarnuwa. Ya ce wanda ya ci tafarnuwa lata zai kuma iya cutar da mala'ikun Allah. So a shi in har wanda ya ci tafarnuwa an ce ya zauna a gida, to yaya kuma ga wanda ba shi ya ci wani abu ba, jarrabawa Allah ya jarrabe shi da shi na warin baki? Ai shi ya dace a ba wa uzuri. Da aka fahimtar Ibn Uthaymin, Sheikh bin Baz, Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahmatullahi alaihim, da Lajnatu Da'ima, dukkanin sun yi tarayya akan warin baki uzuri ne da ke iya sa a yi sallah a gida, amma kuma da sharaɗi ba a yi ta sallah a gida dindindin ba. A yi sallah a gida zuwa lokacin da za a yi gaggawan neman magani. Insha Allahu ta'ala an nemi magani za a samu sauƙi. Allah ta'ala ya baka lafiya, sai ka je wajen likita da gaggawa a baka magani. In kai treating, sai ka ci gaba da zuwa masallaci kana sallah, kuma Allah ta'ala ne ya jarrabe ka, ba zai kama ka da rashin zuwa masallaci din a waɗannan kwanakin da ake jinya ba. Wallahu ta'ala a'alam. Ƙaran ma muna cikin Suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Idan aran ma ya gane ina za mu tashi, kawai bismillah sai ya karanta mana ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفثه. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Jazakumullahu khaira. Haɗuwar jama'a guda biyu bi iznillah, da izinin Allah ya faru. Kuma Allah ya yi haka ne don ya bayyanar da muminai a cikinku, muminai su bayyana. Allah subhanahu wata'ala ya sa a tantance masu imanin cuwa-cuwa da kuma masu imanin gaskiya. Ni da ku, Allah ya ta'ala ya samu a cikin masu imanin gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum, abun da ya faru gare ku. Wannan aya tana magana akan abun da ya faru ne a yaƙin Uhudu, wanda duka waɗannan kissosin da muke karantawa al'amarin da ya faru a cikin Uhudu ne. Sahabbai sun gamu da jarrabawa da yawa a cikin Uhudu. Daga cikin jarrabawan da Allah ya ce wa ma asabakum, abun da ya faru gare ku, na farko akwai wanda sun yi shahada. An samu wajen mutum 70 Allah ya ɗauki rayuwarsu. Akwai wanda sun jijji ciwo, daga cikinsu hada fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji ciwo. A cikinsu akwai waɗanda an sa musu fargaba da yawa na cewa ƙutila Muhammad, an kashe Annabi Muhammad, irin su Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. A cikinsu akwai wanda Allah ta'ala ya jarrabe su, sun gudu sun hau kan dutse sun tsaya gabanin su dawo. Wasu daga cikin Allah ya jarrabe su sun ma dawo garin Madina. Duk wannan ya shiga cikin wa ma asabakum yawmal taqal jam'an, kamar yadda Imam Ibnu Kafir rahmatullahi alaihi ya kawo a tafsirinsa, rahimahullah ya kawo cikin Ma'alimut Tanzil. Haka kuma Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai ya kawo aya ta Ali Imrana ta 166 cewa duk irin waɗannan jarrabawa ya shiga cikin wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idhnillah. Duk wannan jarrabawa da kuka shiga na rasa rai ko jin ciwo ko rasa dukiya ko firgita ko fargaba, bi iznillahi, da izinin Allah ya faru. Allah ne ya kaddara zai faru. Wannan yake bayyana mana duk abin da ya faru a rayuwarmu mai daɗi da marar daɗi da izinin Allah ne. Babu wani abin da ke faruwa a cikin sammai bakwai ko ƙasai bakwai da ya fi ƙarfin Allah, cewa Allah bai so ya faru bai ya faru. A'a, da izinin Allah ya faru. Wannan izini ɗin sai ya zama damar da Allah ya bayar kauniya ne ko shar'iyya. Idan abu mai kyau ne da ya dace, to shar'iyya ne, abin da ya shafi na shari'a na bautan Allah. In kuma ya zama cikin jujjuyawan halittu ne a sammai da ƙasai, ya zama kauniya ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ɗin nan asali shar'iyya ce, wannan ma ɗin shar'iyya ne. Asabakum ɗin nan shine fi'ilu shart, sannan fa bi iznillah shine jawabu shart. Abun da ya faru gare kun nan, ku sani fa da izinin Allah ya faru. Bi ma'ana bai fi ƙarfin Allah ba, Allah ta'ala ne ya ba da dama abin ya faru kuma ya faru. Mafhum? Tayyib. Don haka wa ma asabakum yawmal taqal jam'an. Yawmal taqal jam'an shine yawma Uhudin. Wannan Uhud din sunan dutse ne da ke bayan garin Madina, wanda yanzu saboda girman gari da faɗaɗan gari ya riga ya shiga cikin garin Madina. To sai aka kira sunan yaƙin da inda yaƙin ya faru, shine ranar Uhudu. Kuma asali dutse ne daga aljanna, kamar yadda ya tabbata a sunna ingantattu da dama. So a wannan ya faru, kuma sahabbai sun fito ne don su yi self defense, wato self defense ne ya fito da su don su kare kansu. Ba wai tsokana suke ba, sun zo kare kai ne, don su aka biyo sama da kilomita 350 aka zo har garin Madina don a yaƙe su. Kuma an ce yawmal taqal jam'an, iltaqal jam'an, wato haɗuwar jama'a biyu. Jam'an ɗin nan musanna ne a matsayin iltaqa shine fi'ilin, jam'an kuma menene? Shine fa'ili, wa huwa musanna marfu'un bi ish? Bil alifi, saboda shi musanna ana masa rufu'a da alifun, ana masa nasaba da jarri da ya'un. Mafhum? Ja'a rajulani, to kaga nan shine a matsayin me? Dhamma nasa. Amma in kace ra'aitu rajulaini Ko marartu bi rajulaini, ra'aitu rajulaini, rajulaini shine maf'ulun bihi, ya zama mansubun bi ish? Bil ya din. In kace marartu bi rajulaini, majrurun ne bi ish? Bil ya. So da haka da nasaba da kuma jarri duka da ya'un ne, amma rufu'a kuma bi ish? Bil alif. So da haka iltaqal jama'an, jama'a biyun su suka haɗu a nan, da haka su ne fa'ilai ɗin. Bi ma'ana jam'un, jam'u sahaba wa jam'ul mushrikin. Jam'u sahaba tahta ri'ayati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa jam'ul mushrikin tahta ri'asati Abi Sufyan. Wannan su ne jama'a biyu da suka haɗu a filin daga da aka yi gumurzu. Sahabbai Allah ya jarrabe su. Dalilin jarrabawa ɗaya shine fiyayyen halitta ya ce ku hau kan dutse ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, ko kuna nasara ko ana nasara a kanku, kada ku sauka, ko muna nasara ko ana nasara a kanmu, kada ku sauka. Sai musu wannan wasiya. Bayan an fara nasara, sai shaidan ya yaudari wasu daga cikin masu munafurci irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul da waɗanda suke almajiransa a wannan wurin. Sai suka ce ana musu batsanul aswad ne, wato ana musu baƙin ciki. Sai suka sauko, aka fara ɗiban ganima. A dalilin wannan nasarar da suke kuma sai ani fa bi iznillah, da izinin Allah ne. Wato abun ya faru ba wai ya fi ƙarfin Allah ba ne, Allah ya yi don ya jarrabe ku ne. Kuma bi iznillah, su muminai a wurin Allah ‘yan gata ne, saboda ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khairun. Ko menene ya faru ga mumini, har ga Allah alheri ne. In kai mumini ne, babu wani abun da zai faru wanda ba alheri ba. Duk yadda ya sa ka zubar da hawaye, kai bakin ciki, ka damu, in dai ka amsa sunan mumini hakika kuma original, duk abin da ya faru gare ka alheri ne. Saboda me? A filin daga wasu za su yi laifi, sai Allah ta'ala ya kawo jarrabawa, sai su rasu a filin dagan, kuma sai Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Wanda ya ji ciwo sai ya zama kafaran zunubansa. Kuma fita ma filin dagan fa, in Allah ya ga dama ba sai an yi ba, don muna zaune a gida ko suna zaune a gida, Allah zai iya gamawa da abokanan gabansu. So amma sai Allah ya ce ku yin dan ya jarrabi imanin ku. Arama, akwai misali a Qur'ani?
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Sayahdihim Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratu Muhammad, ƙarshen aya ta 4 da aya ta 5 da aya ta 6. In ka ga dama ka sa da ta 7, in ba haka ba ta shidan ta isa. Allah ta'ala ya ce walau ya sha'ullahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din walladhina qutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum. Allah ya ce da ya so, lantasara minhum, da ba sai kun yi yaƙi ba, duk ƙarfin maƙiyi Allah zai iya gama da shi a cikin sakan ɗaya kawai, ya ce kun fa yakun. Inda Allah ya ga dama, fiyayyen halitta ba sai ya samu wahalan shekara 10 a da ya a Makka ana walakanta shi da sahabbansa ba, ba sai ya yi Badar ba, ba sai ya yi Uhudu ba, ba sai ya yi Ahzab ba, ba sai ya yi Khandak ba. Duk wannan Allah ya ce da na so, da kawai na gama da abokanan gaban, ba sai kun sha wahala ba. Yabluwa ba'dakum bi ba'din, Allah ya sa ku huto ne ku ku yi da kanku don ya jarraba sashinku da sashinku. Sashin masu cire masu original imani a kuɓutar da su, masu imanin cuwa-cuwa ko gura gurbi shike su kuma sai a zubar da su. Yadda kasan ake sa rariya a tankaɗe gari, haka Allah yake tankaɗe masu imani mai kyau da marasa imani. Shi yasa ya ce don ya jarraba sashi da sashi ne. Sai Allah ya ce walladina qutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum. Wanda suka rasu a filin daga, har abada Allah ta'ala ba zai tabar da ayyukansu ba. Kuma ya ce sayahdihim wa yuslihu balahum.
Shiriya ta Allah za su tabbata a cikin ta duniya da lahira. Bayan su ma Allah zai kula da shi, zai gyara. Wa yudkhiluhumul jannata, to cikinta za a shigar da su. Wannan ke bayyana mana jarrabawa da take zuwa, idan mu muminai ne, duk ɗacinta da rashin daɗinta, insha Allahu ta'ala alheri ne. Ba ne in mai daɗi ya faru, a yi murna, a yi dariya, a yi farin ciki, na walima a yi walima, a yi kuka da hawaye, wani ma ya sa ka gagara bacci. Amma in ka yi haƙuri, fiyayyen halitta ya ce zai zama alheri gare ka. Shi mumini babu abin yar da shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka fa bi iznillah, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma wal ya'lamal mu'minina, don Allah ta'ala ya bayyanar. Wannan kalman ilimi ba wai ilimi na idiraki ba ne, ilimi na izhari ne. Don Allah ta'ala ya bayyanar da muminai masu imanin gaskiya, har 'yan uwansu su gane su masu imani ne na ƙwarai. Inda yanzu ba a je irin su Uhudu ba, ta yaya za a gane irin girman sharrin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul? Inda ba a je ba, ai zuwan da aka yi ne aka samu jarrabawa da wannan kowa ya gane cewa waɗannan suna kawai cikin irin kayanmu ne, amma a zuciyarsu ba sa tare da mu. Shi yasa ya ce wal ya'lamal mu'minina. Kaga daga nan shi mai imani zai gane muminai, sannan kuma Allah ta'ala zai bayyanar da wanda suke masu imani, wanda yake ba na gaskiya ba a cikin muminai. Mafhum? Allah ta'ala yana da ilimi tun ba su je ba, tun ba a je filin dagan ba. Allah yana da ilimi cewa wane mumini ne, wane munafuki ne, amma kuma yana da ƙoƙarin ya bayyana saboda sauran bayi masu iya gana munafukai a cikin muminai. Shi yasa duk lokacin da aka samu jarrabawa a rayuwa, an fi gane masu imani da marasa imani. Yanzu idan aka samu jarrabawa ta dukiya, a nan za a gane wa zai fito da dukiya ya taimaka, waye ba zai iya ba. Idan wani abu ya zo ya faru na jarrabawa, ko masu karantar da addini ne, a nan suke gane wane ne masu addinin gaskiya da marasa gaskiya. Allah ya kiyaye, in a yau ni da aran ma za mu shiga jarrabawa a wannan kujerar, a cikin nan akwai masu tsayawa sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Akwai wanda za su iya ba da rayuwarsu da rayuwar aran ma da tawa. Akwai wanda kuma idan ya fita a nan har abada ba zai ƙara zuwa Annur ba, har abada ba zai ƙara zuwa Annur ba. So hatta masu karantarwa, idan jarrabawa ta zo musu, a nan suke gane ɗalibansu na gaskiya da kuma ɗaliban ciwa-ciwa. Su ɗalibanku na gaskiya da kuka tarbiyyantar da su, in abin mutuwa ne sai dai ku mutu tare, in abin jin ciwo ne sai dai a ji ciwo tare. To ta haka ake ganewa lokacin da ake cikin jarrabawa. Ko almajiranka, a nan kake gane almajiranka da suka tarbiyyantu, suka samu tarbiyya, duk abin da ya shafi mutuncinku za su kare, abin da ya shafi rayuwarku sai inda ƙarfinsu ya kare, abin da ya shafi komai naku za su tsaya. Idan a kujera ne, suna iya haƙura da kujerar da suke kai don su kare mutuncin addini da masu addini. Shine waliya'lamal mu'minina. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan, ya ƙara wa almajirai albarka. Mun daɗe muna karantarwa, muna da ɗaliban da akan kome za su tsaya a kanmu sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Akwai su a Abuja, akwai su a Kaduna, akwai su a Bauchi, akwai su a jihar mu ta Gombe, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Allah ya ƙara musu albarka. Akwai su a ko'ina. In ma ban kira garinku ba, to akwai su a garinku ma. In ban kira ƙasar ku ba, akwai su a ƙasar ku ma. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ƙara musu albarka insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya musu jagoranci. Wasu ɗaliban da suke nan suke gaba gare mu, tun ba su kammala sakandare ba suke gaba gare mu. Yanzu Injiniya Ibrahim tun bai gama sakandare ba yake tare da ni. Tare yadda kuka gani ga shirin Ibrahim Sila tun yana ƙarami, ba wai a yanzu ba ne, yana ƙarami matuƙa da gaske. In na ce yana ƙarami, ina maganar zuwansa gari na fara karatu fi shekara 30. So in ka cire kusan 30 a shekarunsa, in ce shekara 29, 1996, to tun a lokacin ake tare. Kuma a gidana ya zauna ya haddan ƙur'ani.
Ba kuma shi kadai ba, da yawansu a gidana suka zauna, abincin da nake ci shi suke ci. A lokacin suna ta yawo, na ce, "Kai, ya ishe ku haka, kowa sai ya zama aramma." Na sa musu crash program, na tara su tare, za mu ci abincin safe da rana da dare, kowa sai haddace Ƙur'ani. A cikinsu biyu ne suka saula da su, amma duk sauran sun zauna a wurin sun tabbata. To akwai su da dama, kuma alhamdulillahi ga sunan masu addini, arammomi, kuma injiniya ne a electrical engineering. So duk garin akwai su kuma da yawa. Duk garin da ka je akwai da dama da an karantar da su addini da kuma boko, kuma alhamdulillah sun zama wasu. Akwai irin Professor Muhammad Manga, professor ne na medicine, ya yi karatun addini a gabana da makamantansu. Akwai Professor Umar Mahmud, ya yi har deputy vice chancellor a Gombe State University, ɗalibanmu ne duka na addini. Akwai Professor Abdullahi Garkuwa, bayan masanin physics ne, mai ilimin addini, almajirin ilimi, kuma kwamishina ne na science and technology a Gombe. Akwai irin su Injiniya Aminu Ahmad, suna nan Abuja, yana NNPC shekaru da yawa, mahaddacin Ƙur'ani ne tun ada, mahaddata hadisai ne, kuma engineers ne. Waɗannan misalai ne kaɗai nake baku fa, 'yan kaɗan kaɗan kaɗan. Misalan suna da yawan gaske. Akwai wanda suna kasuwa, manyan 'yan kasuwa ne, ba sai na kira sunan ba, ɗalibin da ban kira sunansa ba ya yafe mini. Akwai su da dama, akwai irin su Alfakir, akwai irin su Abdallah, akwai irin su Malam Isa, ga dama sun haddace Ƙur'ani, sun yi karatun zamani. Mafi ƙanƙanta shine digiri. Ko kasuwa za ka yi, ka yi digiri, ka haddace Ƙur'ani, ka san addini, sai mu je ka yi kasuwar. Akwai waɗanda suke manoma ne, duka akwai su. So ala ayyi halin, ta haka ake gane ɗalibai na ƙwarai. Allah ya ƙara mana ɗalibai na ƙwarai masu albarka. Allah ta'ala ya ƙara wa dukkan ɗaliban da muke karanta ko wanda muka karantar albarka a rayuwarsu. Na'am.
وليعلم الذين نافقوا.
Na'am.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون.
Waliya'lama alladhina nafaqu. Kuma Allah yana bambance muminai da jarrabawa da yayin, sannan kuma yana bayyanar da waɗanda suke me munafukai. Bi ma'ana Allah ta'ala yana izharin su, don gabanin faruwan wannan ya san imanin kowa, amma yin da yake yi don ya bayyanan ne waɗanda suke nafaƙo, munafukai. Wa qila lahum, sai aka ce musu munafukai, ko a gaya musu ya wuce, ko kuma fil mustaqbal zai zo nan gaba, sai a ce musu qatilu fi sabilillahi, ku zo ku yi gwagwarmaya a tafarkin Allah. In ma ba za ku yi wannan ba, a widifa'u, ku zo ku yi madadan ku kare gidajenku da 'ya'yanku da matanku da garuruwanku. Kalu, sai su ce launa alamu qitalan, wallahi da mun san dai za a je yaƙin, ai lattaba'nakum, wallahi da ma mun bi ku, mu ba mu sani ba ne, al'amarin gaba ɗaya ba a gaya mana ba, sai bayan an je an yi an dawo. Ba ku kyauta ba, da kun gaya mana ai da mun je. Dokin mai baki ya fi gudu, kuma dokin mara kunya ya fi iya tsalle. Allah ta'ala ya ce hum lil kufr yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Su munafukai a duk lokacin da jarrabawa ta zo sun fi kusa da kafirci fiye da imani. A kullum aka samu jarrabawa, to su asali suna dab da kafirci, imanin yana can babu ruwansu. In kaga suna maganan imani, to an zauna lafiya, hankali ya kwanta, sai su zo su ne a gaba-gaba. Amma in jarrabawa ta zo, to za ka gane su. Daga an shiga jarrabawa ta kuɗi ko ta lokaci ko ta ƙarfi ko wani abun tsoro, to za su watse. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ke cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibun. An kira dukkan mutane zuwa ga shari'a, kowa da kowa ya amsa, a mu ne, mu ne, a mu ne musulmai, mu ne na ƙwarai. Yace fa wudi al-bala'u, sai aka saka jarrabawa take, fa thabata as-sadiquna, masu imanin gaskiya suka tabbata, wa farra al-kadhibuna, masu imanin ciwa-ciwa suka yi me?
Sai suka watse ga baki ɗayansu. Shi yasa ta'ala ya ce a wannan rana ɗin su aqrabu, sun fi kusa da kafirci fiye da me? Fiye da imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa da bakunansu abunda baya cikin zuciyarsu. Wannan shine babbar siffar da ake gane munafuki, shine abun da yake gaya maka da baki ba shine abun da ke cikin zuciyarsa ba. Maganar bakinsa daban, abin da ya kulla a zuciya daban. Amma mumini kuma abin da ke zuciyar shi yake faɗa a baki, saboda al'iman shine biddun nifaq, kishiyar munafurci to shine imani. Mai imani da zuciyar da harshensa ɗaya, munafuki zuciyar daban, bakin daban. Shi yasa mutum bai iya zama munafuki sai ya zama professional makaryaci, don ba zuciyarsa yake faɗa ba, wani abu yake kirkira. Yana kula da psychology ka, yana gaya maka abun da zai yarda da kai. Shi yasa a duk harkan addini da duk harkar al'umma, ko a makaranta ne, ko a kasuwa ne, ko a ma'aikata ta gwamnati ne, ko a kamfani ne, ko a masarauta ne, ko a islamiyya ne, ko a ofishin masu mulkin siyasa ne, babu abu da ya fi wahalar da al'umma kamar sharrin munafukai. Kuma an fi samun munafukai su ba su da capacity. Idan wani abu da ilimi ake, to bai da ilimin. Inda tsabar iyawa ne na experience, bai da experience. In tsabar baza capacity ne, bai da capacity. To shi munafuki sai ya zama da batanci da kullawa zai ci abinci. Sai ya zo ya maka, "Ranka ya daɗe, honorable aramma, ka san me suke shirya a wancan anguwa? Ai what kaza ɗin nan, wallahi an yi meeting, wane shine munafuki kaza aka akanka." Mai iya yiwa wanda ya zo yake batawa a wurin aramma, shi ya fi kusa da aramma, shi yana tare da aramma a addinance da a siyasance da a mu'amalance, amma sai ya zo shi kuma ya yaƙi wannan ɗin. Ta yaya za a yi mutumin da ya yaƙe ka a maslaharka ta duniya shi zai zo yana ɓata wanda ya taimake ka? Ai ka san ba a yi nufin gaskiya ba. To siffa ta munafukai haka suke. Munafuki yana iya zuwa wajen mai gida ya ɓata iyalinsa a wurin. Ai kai ka san jara'a ta kai jara'a, mutum ya zo wajen kai samu iyalinka da ke gidanka ya mata ɓatanci. Mai iya yiwa baka da wata alaƙa ta mutunci da shi ko ƙwaya ɗaya. Shi yasa duk inda ake munafukai na cutar da mutane. Allah ta'ala ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa da bakunan su abin da baya cikin zukatansu. Arama, kana da wata aya a Qur'ani da za ta taimaka mu fahimci wannan, ko dai mu wuce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce bayan bismillah, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Da Allah ji munafurci. Ai sura sunanta Suratul Munafiquna, a Hausance surar munafukai. Surar munafukai, tun daga farkon maganar da siffarsu, idza ja'akal munafiquna qalu, in suka zo gare ka za su ce me?
إنك.
Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka. Ka duba, nashhadu, muna shaidawa, irin shaidawan da ake wa kadaituwar Allah, ashhadu an la ilaha illallah. Nashhadu kuma na biyu innaka, inna lalle ka, suna ƙara damiri nasa, la lamul ƙasami, la rasulullah, wallahi kai manzon Allah ne. Muna shaidawa tabbas babu kokonto, wallahi kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya alamu innaka la rasuluhu. Babu wani taukidi, Allah mai tsanani, Allah yana sani lalle kai manzansa ne. Sai ya ba su amsa da irin tasu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna.
لا
Yadda suka yi haka Allah ya musu. Kaga nashhadu, kaga inna, kaga la. Allah sai ba su amsa irin tasu, lalle su muna shaidawa lalle wallahi munafukai maƙaryata ne, ‘yan zuƙi Ta malla ne.
تملي.
Ai munafuki bai yi ba. Da fa abin takaici a society ana yin munafukai ne kawai 'yanci ma zaune, wanda bai da sana'a, wanda bai da sana'a. To yanzu professionals ma suna zama munafukai. Mutum ya yi kariyarsa har ya yi ritaya, ko a civil service, ko ya yi ritaya academia, ko ma ya yi ritaya a soja, har ritaya ya yi professional, amma sai ya zama munafuki, ya riƙa munafurci ga wanda bai wuce ɗan da ya haifa da cikinsa ba. Ai rayuwa ta lalace. Allah ka yi maganin munafukai. Allah, duk inda munafukai suke, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Kuma batan basira, wai munafuki fa zai cutar da kai, sai ya je gaban wani wanda kake tare da shi 100%, kake ƙaunarsa yake ƙaunarka, kake taimakonsa yake taimakonka, shi da bai taimakonsa ya yaƙe shi, sai ya je gulma gabansa. Munafurci bai yi ba. Allah ta'ala ka mana maganin munafukai. Shi yasa Allah ya ce yaquluna bi afwahihim. Ai a ka'ida an ce yaquluna sai an ce bi afwahihim, amma wai don Allah ya bayyana abin bai zuciya, sai ya ce yaquluna bi afwahihim, suna faɗa da bakunansu. Ko ba a ce da baki ba, ai an gane. Allah ta misalin sa ɗaya kamar da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha
ومستودعها وما من دابة ولا طائر يطير بجناحيه.
Wa ma min dabbatin, bismillah.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Ma
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Wace sura ne wannan? An'am. Banda kai Isa, aya ta nawa? 30 da nawa? Allah ya maka albarka. Haka ne, to haka ne, ya gane. Kaga na canke shi ne, amma ya gane. Muhallu shahid, su dai sai ya yi ƙoƙari. Wala ta'irun, Allah ya ce babu tsuntsu ya tsiru bi janahihi. Ai daman tsuntsu da fukafukinsa yake tashi, amma sai Allah ya ce tsuntsun da ke tashi da fukafuki. Duk tsuntsu da fukafuki yake tashi. To wannan shine misalin irin yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Daman in an ce suna faɗa, daga an ce ya faɗa, ai da baki yake faɗa. Amma don a gaya maka munafukai akwai bakin magana, akwai bakin magana. Kuma duk munafuki abin da ya tsana, in kana karantarwa ko kana magana, shi munafuki baka ma san yayi ba, amma sai ya tsargu. Babban sharrin munafiki shine duk inda aka karanta wani abu sai ya ji da shi ake. Kuma wallahi wani ma baka san yayi ba, kawai muwafaka ce ta Allah. Idan ka tsaga misali, sai ka ga ya shiga 100% daidai, ya ɗauki seti. Idan ka ba da misali sai ya zama duk siffarsa ta fita, kuma kai baka sani ba, amma Allah ne baka muwafaka ya ɗora akan harshenka, sai ka ɗora masa ayar daidai, ta kasa shi kuma ta yanka shi, yankan da ba bismillah babu kabbara. Kuma daman tun a zamanin manzon Allah, daga an ce ga Jibril ya kawo wahayi, munafukai suna tsorata kada a tona asirinsu kullum.
وإذا رأيتهم تعجبك
Yahdharu al-munafiquna an tunazzala alaihim suratun.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
قل.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
لا تعتذروا.
لا تعتذروا.
قد
قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ta'ala ya isa haram ma ya ishe ka.
المنافقون
In ka bashi yanzu ya kai ƙarshen Tauba. Ai Ita ma tauban gaba ɗaya akan munafukan ta sauka. Yana cikin dalilan da yasa tauba ba ta da bismillah. Saboda bismillah akwai sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Su munafukai ba su cancanci rahama da jinƙai ba. Allah ta'ala yake cewa yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Sai ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. In na'fu wa fi qira'atin ay yu'fa an ta'ifatin minkum tu'adhabu ta'ifa. Aya ta 64 da 65 da 66 misali, Allah ya ce munafikai ya hadar munafiquna an tunazzala alaihim suratun, kullun tsoron su kada a saukar da wata sura a zamanin fiyayyen halitta. In a yanzu ne, kada bai tafsiri ya taba mu. Wallahi bai ma san kuna yi ba, kawai muwafaka ta Allah ne. Kada fa tafsirin ya bi ta kanmu in ba a sani ba. Shi Qur'ani duk wanda ya kauce to Qur'ani yana taba shi. A rama Qur'ani ba ya taba ka?
Yana taɓa kowa.
Yana taba ka. To kawai ka daina munafurci ka huta. In ka daina ka huta, ba zai taba ka a wurin ba. Kuma in ya tashi tabawa, Qur'ani ba jama'ar da yake tabawa kamar munafukai. An tunazzala alaihim tunabbi'uhum bima fi qulubihim, dan kar ta zo ta ba da labarin me ke zuciyar, don abin da ke zuciyar sun ɓoye da bakin su ba shine abin da ke zuciyar ba. Shi yasa Allah yake cewa me? Wala in sa'altahum, in suka yi izgili ga manzon Allah a munafurci suka cutar da shi, annabi Allah ya saukar da aya sai ya kira su ya ce wani an ce ka ce kaza a kaina, ka ce ni kaza ne, kun ce ni wawa ne, har haka suna faɗa. Sai su ce kunna na khudu wa nal'ab. Manzon Allah, ai dan raha kawai muke, ai mu wasa muke, ai da muka ce kai wawa ne ba da gaske muke nufi ba, raha muke yi fa, mu kawai mun taru a temple ne muna raha. Allah ya ce duk abin da suka ɓoye yana bayyanawa. Halayensu ne. Munafukai suna ba wa mutane wahala, suna tsananin ba da wahala. Duk inda ka ga ba a zauna lafiya ba, wallahi munafukai su ne dalili. Kuma su ba su iya abu in public, daga an gama to sai su koma suna gulma, wane ya ce kaza, an ce kaza, ya ce an ce, sun ce an ce. Kuma sai sun duba psychology ka, me kake so. Idan kana shugaba, kar ka yadda da munafukai. Duk wanda ka sani a duniya, in dai kuna mu'amala da shi, wani ya zo ya ce maka ya ce kaza a kanka ko ya yi kaza, ka ce yauwa, kana so a yi gyara ne? Eh, to zauna, bari na sa a kira shi. Haka ake yi. In a waya ne, bari zan kira shi a wayan, ce muna tare da kai, zan sa shi, zan sa wayar a loudspeaker sai mu yi magana ka faɗa. To daga za ka sa ta kaza ga yana daga za ga yana kaɗawa. To haka shi munafiki yake, saboda su abin da suka tsana a duniya shine su yi labarin ya fito. Duk abin da suka tsana kenan. Shi yasa tun zamanin Qur'ani aka yi ta saukar da aya ana tona asirinsu. Kuma har yanzu dai ana tafsiri, to dole sai ka ji giredar Qur'ani tana daidaita munafukai. A yanzu wannan karatun baka nufi kowa ba, akwai wanda in ya ji sai ya tsargu. To in ka tsargu, wa ya sa ka? An kira sunanka? Wa ya kira sunanka? Ba wanda ya kira. Yanzu kai aran ma ka tsargu? Yanzu ka tsargu da kai? A tambaya nake, ka tsargu? Ya ce bai tsargu ba saboda bai shafe shi ba. Kai ka tsargu, Ustaz tsarin ma Isa? Kai Shamun ka tsargu? Shehu na Allah ka tsargu? Duka ba. In ba ka tsargu ba to bai shafe kan ba ne. Wanda yake yin daga yaji sai ce yau kan fa mu ake taba, ni ba na taba kowa, Qur'ani yake tabawa. Wallahi ba ruwa na, ni ba abin da ya ta mishi. Qur'ani ne in ya sa maka gireda, mun zo sai mu saka mu wuce yadda Qur'ani ya sa. Wallahu a'lamu bima yaktumuna. Kuma Allah ta'ala ya ce ya san me, ya san abin da suke boyewa. Allah ya kare mu daga munafukai da muka sani da wanda ba mu sani ba. Za a ƙara wani bayani a rama ko a wuce ta gaba?
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Allah ya sani. Ni buri na na bar ayar na shiga ta gaba, shi kuma aran ma ya hana. Ya sake mai da mu Nisa'i kenan ko? Aya ta 108. Allah ya ce yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Su munafukai daga cikin mafi girman illarsu suna ɓoye ayyukansu, mutane kada su gane, kar a gane shi munafuki ne, amma ba sa son Bai dame su ɓoye wa Allah ba, saboda ba zai ɓoye a wurin Allah ba. Amma shi munafuki bai so a duniya a gane shi munafuki. Mutane suke ɓoyewa. Bima yaktumuna, abun nan da suke ɓoyewa mutane ba su sani ba, Allah ta'ala ya sani. Allah ta'ala ka kare mu daga ta'ala. Duk wanda bai da sana'a ka bashi sana'a. Munafurci ba sana'a ba ne. Idan ritaya mutum yayi daga aikinsa, bayi da aikin yi, kuma yana da training a jikinsa, ya tsufa, to Allah ta'ala ka bashi koda sai da pure water ne, yafi muhimmanci, saboda ka samu sana'ar sai da pure water tafi munafurci muhimmanci. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Su munafukai, Allah ya ce alladhina, su ne waɗanda ƙalu suka ce li ikhwanihim, ga ƴan uwansu a aƙidar munafurci, ƴan uwansu munafukai, wa qa'adu law ata'una. Munafukai ƴan uwansu, su munafukan suke ga ƴan uwansu wanda suka zauna, sai su ce ƴan uwan nasu law ata'una, ai mu da muke zaune a nan, da irin wanda da suke cewa su masu imani ne, da ba su bi Muhammadu Badar ko Uhudu ko Ahzab ba, ma qutilu, wallahi da ba a kashe su ba. Fitan da suka yi suka bi shi aka kashe su, mu da muke zaune yanzu a gida me ya faru gare mu? Shine shi munafiki a kullun yana ga dabararsa ke bashi mafita, ba Allah yake bashi ba. Shi munafiki kullun tunaninsa dabararsa ne, yayi zai hada can da can dan ya samu. Munafurci bai yi ba. Wato har Allah suna kalubalanta, yanzu wane ya je wai yayi shahada, to da sun zauna a gida ba su huta ba. Law ata'una ma qutilu, inda ba sun mana biyayya ai da ba a kashe su ba. Har ma akwai ta aya anan ko kuma mu wuce kawai?
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم المجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Sabi in ka ciyar da dukiya su ce wannan wallahi ba don Allah yake ba. Idan wani ya gina da ma ba don Allah yayi ba. Idan kai juhudul muqil, ka dan ɗauko dan masara kwano ɗaya ka ba su da su, to me za da kwanon masara ɗaya? Kai ka ji kwanon masara wa zai da shi? Sai dai ya zagi wane, ya aibata wane, ya yi wane kazafi, amma daga kaga siffarsa ba siffar mutumin kirki ba ne. Bai gina masallaci ba, bai gina makaranta ba, babu wani borehole da ake amfanuwa, babu wasu jama'a da ya tarbiyyantar a cikin al'umma suka zama mutane. Shi dai duk wanda ya yi bai iya ba, kuma shi din ba zai yi ba. Allah ta'ala ya ce me? Qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqina. In har ku masu gaskiya ne, to ku tunkuɗe wa kanku mutuwa idan ajali yayi. Akwai wanda ya isa ya tunkuɗe mutuwar lokaci yayi? Wallahi duk duniya babu shi. Idan lokaci yayi kowa sai ya wuce. Allah ya sa mu cika da imani. Munafukai Allah ya shirye su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya hayyu ya qayyum.